Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane wanda suke comment akan da kuma posting din hotunansa da bidiyoyi da suke yi akan background talk show dinmu. Na zaɓi zan yi muku bidiyo domin wanda zai fahimta ya fahimta. Talk show dai mun yi shi kuma mun sa jarumai daban-daban. Da farko mun sa hotunan ita kaɗai, muka sa hotonta a baya. Daga muka ƙara kuma yin wasu, sannan muka canza hotunan da suke bayan still dai. To mun zaɓi ba za mu sa hotunan su A Zango, Abba Almustapha, Rabi Daushe, Bosho, Falalu Ɗaurayi da sauransu. Mun zaɓi ba za mu sa su ba ne sai next season ɗinmu. So amma wasu sai suke ɗauka abin suka mai da shi wani issue daban, wanda suke ƙoƙarin su haddasa wata husuma a tsakaninsu. To dukkanmu mu duk soyayyar da za ku iya Zango, wallahi bayan wanda muke masa ne. Muna son sa kuma Adam Zango yana son mu. So abinda nake so dai in sanar da wa'inda suke kokowa akan duk wannan abin shine, dan Allah na roƙe ku, duk lokacin da Adam A Zango ya yi fim ko kaga ya saki da sunan kamfanin sa, wannan fim ɗinsa ne. Irin wannan abin da kuka yi, wannan taron dangin da kuka yi, da Allah wallahi shi yake buƙata. Wallahi irin wannan taron dangin da kuka yi, ku taya shi tallan fim ɗinsa ta wannan hanyar da kuka yi caɗin nan, to zai fi jin daɗi fiye da irin wannan, saboda wannan ba soyayya ba ce. Wancan ita ce asalin soyayya, ita ce za ku nuna masa soyayya ya san eh soyayya kuka nuna masa. Amma yanzu wannan ba soyayya ba ce, husuma kuke, kuna tayar masa da hankali mai kun kwantar masa da hankali, saboda shi dai ba faɗa yake da ita ba, ita ma ba faɗa take da shi ba. A hasali ita fa baya background din fitowa kawai ta tarar da ga yadda muka mayar da gurin, zuwa kawai ta tarar ga yadda na mayar da gurin. Wallahi bata sanya gurin yake ba sai da ta tarar da yadda gurin yake. So ba ta da masaniya akan ma me ya faru a background din. Mu dai muka zo na muka tsara abin mu kuma muka yi shi haka, kuma muka yi muka tsara. Da kun yi haƙuri,